Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya jaddada shirinsa na yin maraba ga Bola Ahmed Tinubu zuwa fadar mulki ta tarayya da ke Abuja a matsayin shugaban ƙasa. Shugaban ƙasar ya bayyana hakan ne ta cikin badangarcin barka da sallar da ya wakana a tsakaninsa da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar bayan kammala azumin watan Ramadana, inda kuma ya bayyana batun miƙa mulki ga sabuwar gwamnati a ranar 29 ga watan Mayu mai kamawa a matsayin wani lamari da ke nan daram. Ha kuma shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ya ce babu shakka tsarin mulkin demokaradiyyar Najeriya na da makoma nagartacciya a nan gaba. Tuni dai shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya roƙi gafarar al'ummar ƙasar bisa tunanin ɓata musu a zamanin mulkinsa daga shekara ta 2015 zuwa shekara ta 2023.